Malaman jami'a ƙungiyar su ake kira ASUU, so mu wakilansu ne. Sannan malaman jami'a, saboda fafatukar suke yi ta waɗanda adda rauni da waɗanda an ka zalunta, to suna biye da mahiyancin abin da ke faruwa da 'yan gudun hijira, saboda suna ganin ba waɗanda ya zamanto cewa aka zaluncin ya kai ko a yanzu a ƙasar nan kamar waɗannan. Kuma alama ce ta kasawa ta gwamnati, sannan kuma ita ce ba alama ta cewa har yanzu matsala ta tsaro ba ce komai a kanta ba. Malaman jami'a suna biye da duk mahiyancin inda 'yan gudun hijira suke a cikin ƙasar nan. Suna da ƙididdiga na wannan, suna biye da shi saboda abin yana damar da su. Kuma suna ganin duk yadda ake cewa mahiyancin an samu ci gaba harkar tsaro, idan dai zamanto cewa akwai 'yan gudun hijira su koma gidajensu ba inda suke iya noma su sana'a, to babu abin da riga an karga an kai. To wannan shi yasa su haga ya kamata mu samu waɗanda ya zamanto aka ziyarta a madadinsu, kuma aka zo da wani guzuri. An zo da guzuri ba mai yawa bane, akwai shinkafa, ɗan wake, mai, spaghetti, Maggi da sauransu, a matsayin mafi yawancin ɗan guzuri da zamanto suka bayarwa. To ƙungiyar malaman jami'a wato tana roƙon mafi yawancin gwamnati, musamman ta nan Zamfara, na abin ta dage, domin tana cewa mutanen Zamfara sun dage sun dakatar da wata gwamnati domin suna son tsaro, suna son zama lahiya. To yana da kyau zamanto cewa wannan gwamnati da sun ka ba dama ta dage damce kamar yadda wasu waye suka yi, kamar irin su Borno, abinda an ka fara Katsina, a ga cewa mahiyanci an samu zama lahiya, an samu natsuwa, domin 'yan gudun hijira su koma gidajensu inda suka iya noma, inda suka iya sana'a, inda suka samu natsuwa. Kuma ala kulli halin wannan ƙungiya tana biyo da wannan abubuwa din, ba ta iya gane cewa lalle an samu ci gaba sai an cimma haka nan. Sannan kuma wannan ƙungiya tana roƙon gwamnatin Najeriya, federal government, a ƙarƙashin mai girma Bola Tinubu, na cewa ta mai da hankali ga harkar tsaro fiye da inda an ka hito baya, domin babu yadda mahi yawanci za a samu cewa an samu zaman lafiya idan ya zamanto cewa kuna irin waɗannan wuran ba ku gidajen ku. Duk wanda ya zamanto cewa da imani ya ga irin wannan ne, hankalin shi zai tashi ƙwarai da gaske, kuma ya san ƙasa ta cikin matsala. Da haka muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli, Allah ya kawo zama lafiya a ƙasar mu, Ubangiji Allah shi muna gata. So ba tare da ɗaukar lokaci ba, zan ba da dama na abin da ya zamanto an ka zo matsayin sako daga ita wannan ƙungiya ta malamai ya zamanto ta kushi. Ni sunana Dr. Lawali Alkali Argungu. Ina wakiltar shugaban ƙungiyar jami'a ne wanda ake ce ma Professor Emmanuel Osodeke. A nan ina madadin shi ne, ina wakiltar shi ne. Kuma ni a National Resource Person ne. So amma ina wakiltar shugaba ne namu wanda yake suna ne Professor Emmanuel Osodeke. A madadin shi nake magana da ku. So don hakan ga za mu ƙoƙari duk inda ya zama tuka sa baki mu sa baki, saboda mu a kodayaushe ku muka kallo. In an ce ai maganin harkar tsaro, sai mun dibi cewa kuna gidajen ku. To in ba ku gidajen ku, ba mu ce cewa an kai maganin tsaro ba. So Ubangiji Allah ya gwada mana wannan rana. Allah ya jagora, Allah shi kawo fita, Allah shi gata, Ubangiji Allah ya kawo sauƙi.
Muna kun koma gidajen ku lahiya. Allah ya gwada muna hankali, kowa zai kwanta hankalin shi kwance, ya tashi hankalin shi kwance. Abinda sun ka zo da shi, ban san ko ya muku bayani ba, shine kowa za a bashi tiya 2 ta shinkafa, tiya guda ta wake, da roban man gyaɗa, da kuma Maggi da gishiri. Cikin kowane buhu yana da waɗannan. Amin ya Allah. Ba su magance matsalar da aka gare ku, amma dai za a ɗan rage, za a ɗan rage. To kamar yadda muka, kowane daga cikinku yana da kati ko? So katin nan shine za ka je ka gwadi. Akwai mutum uku da za mu aje gehe. Za ku je ku gwada musu kati, su diba signature da a ciki da sunanka, su yi validating ɗinka, sai ka zo ka anshi kayanka. Kayan Abinci naka ne, kamar yadda mun ka sha haɗi, babu wanda an ka ce ya baka kati ka ansa ka raba da shi. An baka naka ne, daga kai sai iyalinka. Wanda ya ce maka haka nan, ku haɗa mana shi, mu haɗa shi da hukuma. Kun fahimta? In an ba ku naku ne, ba a ce ku raba da kowa ba, ba a ce ku 'yan kowa ba, ba a ce ku ba wani ya ba ku kuɗi ba. Kowa ya ce gida ya ci hankali kwance, halak malak. Kun fahimta? Duk wanda ya yi wannan, kar ku rufa mai asiri, don shi bai ji tausan ku ba. Kun fahimce ni? Saboda haka in akwai irin wannan, to ku haɗa muna ko wane ne don mu haɗa shi da hukuma, kuma mu ba ku kayan ku, ku je ku ci hankali kwance. Kun fahimta? To insha Allah za mu hidda waɗannan mutane uku, za ku je ku yi validation a abin. Thank you very much. Allah Ubangiji ya kawo mana.
Sunana Abdullahi Muhammad.
To ga ka kana cikin wanda sun ka amfana da wannan tallafi, menene an ka baka?
To wallahi ban san abin da a ciki ba, Allah ɗaya sani, sai waɗanda sun ka ba da kayan.
A ka san wanda sun ka baka wannan tallafi?
Eh, na san su.
Su wane ne?
Dr. Marafa da mai girma gwamnan Zamfara, Ubangiji Allah saka mai da alkhairi.
Ba su sun ka baka wannan tallafi ba, ƙungiyar malaman jami'o'a ce ta Najeriya yankin arewa maso yamma. Wace godiya za ka gare su?
To godiya da nake, Ubangiji Allah sa su gama lafiya, kuma abin da sun kai ƙoƙari sun ka ba da tallafi a kai, Ubangiji Allah shige musu gaba, kuma Allah ya sa wanga taimako da sun ka bayar, Ubangiji Allah ka sa ya amfana ga al'ummar musulmi, da kuma waɗanda sun ka ansa su yi godiya ga Subhanahu wa ta'ala da Allah kai su wanga katafaren wuri da Allah ƙoƙari, Allah taimake su, Allah ba su sun ka samu, sai su yi hamdala ga Allah, sai Allah ƙara ɗaukaka mu, kuma Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da abin da a ciki da abin da lafiya ta biɗa. Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya. Mami, a sunanki?
Fatimatu nake.
To mama, ga ki an baki wannan tallafi. Da mi da mi ne an ka baki?
An ba ni shinkafa da wake da mai da magi.
Ya kin ka ji da an ka baki wannan tallafi?
Na ji daɗi kuma na yi farin ciki, na yi murna, kuma Allah shi saka da alheri. Allah shi biya, Allah shi shiga mana gaba, kuma Allah shi ba mu zaman lahiya.
Amin.
Don albarkacin Annabi da Qur'ani. Allah shi riƙa mu wanda ya ba mu.
Amin summa.
Zai isa Allah kai ku gida lafiya. Kuma da kun ka zo an ka turo kun ka ba mu, kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah shi kai ku gida lafiya.
Amin summa.
Allah saka da alheri.
To mama, me sunanki?
Sunana Maimuna Salisu.
To mama, ga tallafi an baki.
An bani tallafi, na ji daɗi kuma mun gode ma Allah. Wanda ya ba mu, Allah shi mai albarka. Kuma Allah sa a gama lahiya. Allah sa ku koma gida lafiya.
Amin summa.
Wallahi mun gode. Yau kaga wahalar da zamu ji, kaga mun ji sauƙi. So mu ta mu yi abincin mu yanzu na rana yara su ci.
A ƙwarai ku.
Ubangiji Allah.
Kenan ko da kun ka baro gida babu abincin?
Ko kari ba mu yi ba. Ko kari sai a hankali in mun ta yi bara. Wasu su yi mamu, wasu su harare mu, wasu su ba mu. Kasan na Allah ba ya karewa.
Kwarai.
Duk wanda an kai kashe ta na Allah bai karewa.
Kwarai ku.
Ubangiji Allah buɗe basira.
Amin summa.
Allah shi taimaka.
Amin summa.
Allah sa a wanye lahiya. Mun gode. Allah shi riƙa mai riƙo.
Amin summa.
Allah shi riƙa.
To mi a sunanki, mama?
Amina. Amina Bello.
Daga ina?
Daga Faru.
Faru ga ta Maradun?
Eh.
To yaushe kika Gusau?
Shekara 2.
Kuna gudun?
Matsalar tsaro ko?
Matsala fa.
Yanzu ga taimako da an ka baku, ya kuka ji?
A'a, mun ji daɗi. Baka ji muna ta murna ba, muna faɗin mun taho ganin gida. Mun gode ƙwarai. Allah ya albarka.
Mi da mi da mi ne aka baku cikin buhun?
Da shinkafa, da magi, da mai,
Da shinkafa.
Da wake.
Allah sa a ci lahiya.
Mun gode ƙwarai.